Me sunanka?
Sunana Abubakar Muhammad, wanda an ka sani a cikin daji Malam Buzu.
Me sunan babanka?
Alhaji Muhammadu.
Sunan mamanka fa?
Aminatu.
Me addininka?
Addinin Musulunci.
Kana da ilimin boko?
Wanda ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
Kana da mata?
Ina da mata.
Me sunayensu?
Mata guda biyu garin da Hawwa'u da Hadiza.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Domin da Hausa, don ban iya Turanci ba.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Minna Sector, Force Headquarters Abuja, wanda ke tare da ni nan DSP Hussaini Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Kaduna Sector and Team. Na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Muhammadu Abubakar da aka fi sani da sunan daji Malam Buzu a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka iya yi kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa wato kidnapping, cattle rustling, korar shanu, da kuma alaƙu da miyagun bindigogi masu ƙirar GPRG, GPMG, wato rocket launcher, da kuma mai jigida, da kuma bindigu masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49 da muka riƙe ka da jigida? Shin kana da bayani?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce haka nake video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To ka yi bayani mu ji.
Ni Abubakar Muhammad, wanda an ka sani a daji Malam Buzu. Ina zama a tashar Hajiya a cikin Neja. Daga nan ina tashi zuwa Mali, ina bi Argungu. Daga nan sai Kware cikin Nijar kenan. Daga nan sai Dogon Dutse. Daga nan sai Bagaji. Daga nan sai Kirya. Daga Kirya sai Mai Makaina. Daga Mai Makaina sai Sanam. Sanam bakin Nijar ne da Mali. Daga nan zan kuma shiga mota kuma zuwa kuma Milika a cikin Mali ne. Daga nan Milika zan sa mota zuwa Azawad cikin Mali. Nan to nan Azawad na nan ne zan je wurin Tarwale da shi da wannan buzun, wurin su na nika zuwa ina sayan kayi wurin su. Ina sayan AK-47 wurin su 500,000. Ina sayan mai jigida miliyan 3. Ina sayan miliyan 3, ni kuma sai shi ina sai miliyan 3.5. Sannan kuma ina sayan rokil ita ko miliyan 2, ina sai su miliyan 3. Daga nan ina sai su, daga nan zan shiga mota zuwa ko Milika. Zan samu mota daga can Azawad zuwa Milika. Daga nan Milika zan samu mota kuma zuwa Sanam, ko mota ko mashin. Sai in zo Sanam, Sanam cikin Nijar ne. Daga nan cikin Nijar kuma zan taso sai kuma Mai Makaina. Daga Makaina sai Kirya. Daga Kirya kuma sai Bagaji. Daga Bagaji sai kuma Dogon Dutse. Daga Dogon Dutse sai kuma sai Kware. Daga Kware sai Doso. Daga Doso sai kuma Malagoru. Daga Malagoru sai kuma cikin Bine, da nan za a shiga Bine sai Sheguna cikin Bine kenan. Daga nan kuma sai Tsamiya. Amma an kama ni tsakanin Bine da Najeriya, nan wurin nan ne aka kama ni da waɗannan kayayyaki.
Su wa suka kama ka?
Su Hassan Gimba suna kama ni. Hassan Gimba na kama ni. Ma'aikatan nan suna kama ni. Daga nan in na taho cikin Najeriya ina kai ma Daba Dogo Gide, ina kai ma Yalo, ina kai ma Kawaji. Sannan ina kai ma Jiji, ina kai ma Kadiri, ina kai ma Umar.
Kayayyakin nan da muka kama ka da shi, me da me ake yi da su?
Wana mai jigida ne, ana sa su cikin jigida suna fashi da su, suna kai hari gari kuma suna kidnapping da su.
Kana iya gwada mana kayayyakin?
Ina gwada muku su. Ka gan kayayyaki a nan. Ka ga haka?
Dama sun iya abunsu ne ko kuke koya musu yadda ake amfani da kayayyakin?
Muna koya musu.
Yanzu shekara nawa kana wannan sana'a na ta'asa?
Shekara 10.
Waye ya koya maka?
Wani Abdullahi.
Shi yana ina?
Shi ma yana can cikin Nijar.
A can Nijar wajajen su wa kake sayan kayayyaki?
Wurin Tarwale, wurin Tarwale shi ne ogan.
Shi wani kabila ne shi Tarwale?
Shi Buzuna. Buzuna.
Za mu dakanta daga nan.
Ogan sai kuma wajen in za su gwada wannan.
Na'am.
Ni zan gwada musu yadda za su sa shi a cikin kogolon mai sarƙan nan.
Na'am.
In an sa cikin mai sarƙa shine zai dinga tafiya sai bakin dai abin da mutum ya buga, in kuma duka mutum zai ƙare shi kawai zai tafiya kawai har ya ƙare. A gan shi nan.
Kuna kuka yi tafiyan?
Mu biyu.
Sauran kayayyakin fa?
Sauran kayayyaki na can.
Da me da menene kuka bari can?
To dama bindiga ta mun ka bari can, dama ban biya ta duka ba. Shi yasa mutumin ɗin bai bashi ba.
Waye ka bari a can?
Bello ni bari can.
To za mu dakata daga nan, inda kwai a ƙarin bayani za mu ci gaba da video recording naka.
Sama
Kuma duk abin da muka samu shi zai ci gaba da zama shaida a kanka a gaban kotu.
Madalla.
Allah sawaka.
Sama alhamdulillah. Na gode.